Assalamu alaikum. Sorry. Ina wuni?
Na gajiya. Sannu sannu.
Nafisa tana zuwa nan salon ɗin gyaran kai. Eh, Nafisa Musa.
Oh, eh, lallai gaskiya ne, nan take zuwa.
To shine dama na zo in tambaya, a bata zo ba?
Gaskiya ta kai almost sati 2 bata zo ba gaskiya.
Sati 2? No, lafiya ƙalau. Na gode. Sai an jima.
To sai an jima.
Ya. Kai mun shi tambaye ka nake yaya.
Wallahi Daddy, duk inda zan je na je, wallahi ban same ta.
Ka same ta ba ko? Yayi kyau. Hello? Kuna kusa? To shikenan, ku shigo, tunda kun zo.
Alhaji, wannan wani irin rayuwa ne haka? Abinda ba za ka iya ka ɗau mataki da kanka, shikenan sai ka shigar da 'yan sanda a ciki?
Kar ki saka baki a cikin wannan magana, kin ji na gaya miki. Tunda baka san inda take ba. Bismillah. Ki je da shi.
Daddy, 'yan sanda ne fa.
Kwarai.
Tashi, tashi, Mu je.
'Yan doka zan kawo man kawo 'yan sanda ba. Arresto.
Okay, sir.
Tashi mu je. Take him outside. Mu je. Daddy.
Yazid, don Allah da Annabi, ko da ba za ka cece ni, don Allah ka cece Faruk. Ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu cewa ba shi ya ɓatar da ni ba. Don Allah ka cece shi.
Ke? Ni ma fa ina da kishi fa. Wannan abin da kike kina nuna cewa kamar kina son shi ne fa. To bari, zan ɓata miki fuska da wannan wukar ta yadda ko da kin iya samun damar fita a nan ba zai ga kinki.
Wannan hukuncin da ka ɗauka ya yi tsauri da yawa. Duk da dai ba ni na haife shi ba, amma ni ba zan zuba ido haka kawai ina kallon ka kana abin da kake so. Ba daidai ba ne ba, kuma wannan abin ba laifinsa ba ne ba.
Kina faɗa wannan magana ne dan baki san wace ce Nafisa a gurina ba.
To ko wace ce ita a wurinka za ta fi wanda ka haifa a cikinka? Balle kuma ba abin da ya yi.
A halin da ake ciki yanzu a duniyar nan, ta fi mun kowa ma da yake kusa da ni.
To, ba ni dalili.
Faɗa min dalilin da zai sa ba zan tsane ta ba har ƙarshen rayuwata.
Kin ga wannan Nafisa da ke gani? Mahaifinta yayana ne. Kuma tun daga lokacin da nake ƙarami har na girma shi ya ɗau ɗawainiya ta na kome, ci na, sha na, sutura ta, muhalli, abin da ya kama karatuna da komai da komai a rayuwata. Daidai lokacin da ya kamata a ci na fara saka mishi akan abubuwan da ya mana alkhairi shi da iyalansa. To yanzu kina tunanin duk abin da zan tattara na gata da ya kamata a ce na mishi in yi wa 'yan nan tashi? Ana ganin ban faɗi ba ko. Wannan shine dalilin da sake ga ina killace ta, ina sa tsaro a kanta, ina kuma lura da duk wani hali take ciki har na damu da ita sosai.
Allah ya sauke.
Wasan nan namu yayi kyau. To amma tunda na yi nasara, bari in ba ki wani labari mai daɗi.
Baki isa ki kauce mun ba, saboda ni ke da gaskiya akan abubuwan da na yi miki.
Mugu azzalumi. In Allah ya da titi za ka kare.
Zan kira nambar da duk kika bani, ina son maƙudan kuɗaɗe a gurinsa, sannan in sake ki.
Me hakan yake nufi? Kidnapping ɗina kai?
Idan kin ɗauka kidnapping ɗinki na yi, to haka ne. Idan kin ɗauke shi a matsayin hukunta masu soyayya a social media, haka ne. Idan ma kin ɗauke shi a matsayin zalunci, haka ne. Amma dai na san iyayenki za su iya zuba zunzurutun kuɗi har naira miliyan 50 domin su karɓe ki.
Ka faɗi abin da hankali zai ɗauka.
Ok, yanzu wannan da na faɗi na mahaukata ne kenan.
Miliyan 50 ya yi yawa.
Idan kika ce in ƙara, zan iya ƙarawa. Ta yadda zan karɓi maƙudan kuɗaɗen da zan iya ɓacewa ɓat in shiga duniya. Ko an neme ni ba za a iya samu ni ba.
To shi kenan. Kira nambar su.
Ko ke fa?
Mun yi duk iya binciken da ya kamata mu yi. Mun gano cewa kamar shi yaron nan baya da masaniya wajen salwantar wannan yarinyar.
So kuna so ku sake shi kenan ko me?
Ba wai ainihin yin kanmu ba ne. Dokar ƙasa ce ta ba mu dama matuƙar bincike ya nuna baka da hannu akan abu mu sake ka saboda mu ba kotu ba ne.
To amma kuma akwai mutanen da suke iya aikata laifin da babu shi a kawo su ajiya, kuma ba a sakin su sai waɗanda suka kawo su ajiya sun ce a sake su, ko kuwa?
Zai iya yiwuwa idan akwai tunanin wani abu zai iya biyo baya kuma, amma zai zama koyaya akwai sassauci saboda yaron ya sha wahala gaskiya.
Alhaji ya yi haƙuri, ya yi sassauci.
A kinga, kar ki samu baki a maganar nan.
Amma shawaran kuma da nake ganin zan bayar, ya kamata a ce an ba da sanarwa gidajen rediyo da sauransu.
An kai jiya har sun fara matalan.
Har da gidajen talabijin?
Eh to wannan dai gaskiya ba mu yi tunani a kai ba.
To yin haka zai matuƙar muhimmanci.
Amma ka san me ke faruwa ne? Shin wai ko wani abu ya baku ne?
Allah ya sa ba a haka ka ɗauki aikin namu ba.
To ai na kai kaka gida ne ka dage akan lalle sai ka nemo mai mafita a wannan al'amari.
Mun kalli cewa kamar yadda ya alkawari zai iya taka wata rawa wajen ganin ya binciko yarinyar saboda tunanin ya koma kanta ma baya tunanin irin halin da yake ciki.
Shikenan, ku sake shi.
Wallahi idan ka ce ka dogara da Najeriya, wallahi ina gaya maka, ni da kake gani na ban taɓa da na sanin yin rashin yin karatu ba sai a wannan karnin, a wannan yanayin. Saboda me? Kullum bala'in shugabanni, ka ji an ce wai a Daidaita Sahu yayi yawa, keke napep yayi yawa, in an yi haɗari mu ne, in ana talauci a ce mu ne, amma an samu kuɗi ba za a taɓa cewa mu ne bayan mu muke samar da kuɗin shiga. Wuf, ka ji an samu kuɗi sun shiga, to ai mu ne.
Ka san abin da yake bata min rai? A'a. Ina muke kai balance mu? Duk inda muka je muka yi wo aiki da daddare za mu kai balance, in ma na sati sati ake kaiwa za mu kai, in ma na wata wata ne za mu kai, saboda su ɗauko haya purchase ɗinsu. Matan masu kuɗin nan da 'yan siyasan nan in suka ɗauko mu suke jibgewa, mu yi ta tara musu kuɗi, ai ta wahala, kai ta wahala.
Wancan babur ɗin da yaron nan Shamsu Gulo ya je ya azdan a ƙasan gada dab ta faɗo masa, babur ɗin wane ne? A babur ɗin Hassan Giggs, wannan rabar Hassan Giggs ne.
An yi haka.
Duk baburan su ne ai.
To ni yanzu na wa na wane ne? Ba na shugaban tsari na ƙasa ba ne.
Ba na gidan shugaban tsari na ƙasa ba?
To me yake faruwa da mu ne? Me yasa dan Allah ba amma ba laifin kowa ba ne, duk abin da ya samu gafiya ma ai laifin jelarta ne ai. Mu ma da laifin mu ai. Muna da shugaba sahihi, shugaba adali.
Da Allah ku tsaya mana. Wai me yasa abubuwan nan duka yake karewa akan masu keke napep ne?
Alhamdulillah. Rashin ƙungiya mai ƙarfi ai tun da El Mu'az ya fita daga ƙungiyar mu ya sauka daga ƙungiyar yan adaidaita kenan muka samu ci baya.
Kuma wannan da laifinka a ciki. Ai ranan da izo muka muka titse shi, an fara ɗauko maganan me ya ce cewa yayi dole ya kamata sai an yi muku regulation.
An ce ya
Baka gane regulation baka aushi da masifa ya shiga jib ɗinsa ya tafi.
Ba an ce El Mu'azzin na yanzu ya koma takarar shugaban tsari ba?
Da Allah dina El Mu'az yana nan har yanzu yana kishin yan adaidaita sahu. Shekaran jiya gani ne an tube a bakin gadar kawo ana da kuwa da shi da yan Castelia.
Kuma wallahi shi zan jefa.
Akan an kama yan adaidaita sahu.
Wallahi shi zan jefa saboda shi ya san
Ai ba zai dawo ba, ba yala kuke yi ba. To ku je ga ku ga yalan. Ba ku ganci kullum ba.
Wallahi tallahi a'a. Ni fa yanzu nake maka maganan kai ne baka fahimce shi ba shugaban tsari na kasa. Kaga malam, wai ya kake min haka ne? Wai kullum idan na zo shan shayi a wurin nan sai ka ɓata min lokaci? Ka gane da cewa duk lokacin da muka zo fa yunwa ce take kawo mu, kuma muna da buƙatan wannan abin saboda mu rage zafi.
To ai na fi son daman lokacin ka ya ƙaru saboda lokacin ka ya hauhawa, kuɗin ka ma ya hauhawa.
Wallahi an kama. Mutanen mu ne, Rajana sun kama. Miƙo min nan. Ban gane wuwu ba. Ban gane wuwu ba. Ban gane
Da Allah, da Allah ka ku zuba min da kayan sha. Me yake faruwa ne?
Ba maganan zubarwa wallahi. A ya mana ba ka ganna celebration ba. Ba ka ganna celebration ba.